Bismillahir Rahmanir Rahim. Silan Maraici, kashi na 27. Haba rabin rai, kawai abubuwan ne sai a hankali. Tunani nake ta waɗanne hanyoyi zan bi na daina haɗuwa da Rayyan. Fariya ta yi shiru. Hibba da ke tukin motar ta juya lokacin sun tsaya a traffic jam ta ce, "Gayan nan yana ƙaunarki sosai. Sai dai magana ta gaskiya, alaƙa ko in ce soyayya da irin su na tafa da haɗari. Fariha ta gaya min dukkanin abubuwan da suka faru. Ki yi haƙuri Madiha, ki kuma fita a harkarsa kawai. Ba za ki gane ba ne. Na fita wallahi. Sam, na cire shi, na ajiye shi a gefe. Su Nur ne suka ci amanata. Mun fito daga Central Mosque ne, inda muka yi sallah. Za mu wuce lecture hall, suke ce min wai kafin na zo an canza inda za a yi lecture ɗin na 1301. Na ce ina ne? Suka ce ga inda za a yi. Mun miƙe za mu shiga tare, sai Nawal ke cewa Nur ta zo ta raka ta ta ɗauko jakarta, ta manta a masallaci inda muka yi sallah. Wai na tsare mana waje. Sai na shiga class ɗin, su kuma suka koma masallaci. Ina ta zaune, babu su babu dawowarsu. Sai ga shigarsa cikin ajin. Sai na gano dabara suka haɗa mun da su da shi. Na zauna, daga nan sai na sauka da sauri zan fita daga cikin ajin. Ina saka hannuna akan ƙofar, ashe ya saka makulli. Ya shiga cewa. Ta shiga labarta musu dukkanin abin da Rayyan ɗin ya faɗa mata. Ta karkare da, wai don Allah kar na daina kula shi. Ni ɗin na zamar masa mallakin zuciya. Fariya ta ja tsaki tana yamutsa fuska. Ya je can ya ƙarata da kalamansa, babu ke babu shi Ato. Ehe, Ato. Sai wani zubo zance yake ba? Na yadda yana ƙaunar ki, amma tun da mahaifiyarsa ba ta ƙaunar ki, gaskiya ki fita a rakarsa kawai. Cewar Hibba da ke tuƙa motar da suke ciki. Insha Allah, ko don wulaƙancin da ta yi wa Ummi har gida, ai na daina kula shi. Balantana wanda ta min nima a makaranta, ai ruwa ba sa'an kwando ba ne. Da wani ɗin nan, Shahida take kowa, Sajida ko? Wata baby sat ‘yar deputy gwamno ba? Tabbas kuwa, Sajida baby sat. Haka ta ci min mutunci ita ma. Ni tausayi ma take ban, son maso wani. Son maso wani? Kwandon jidalin wahala. Wahalalliyar gaske kuwa, ‘yar iska. Ai, insha Allahu ba zai taɓa ƙaunarta ba. A haka dai suka shiga maganganunsu har suka ƙarasa gida. Wannan kenan. Fitowarsa kenan daga cikin gida. Yana daga tsaye a wajen farfajiyar gidan sashen da ake adana motocin gidan. Lambar ta ya lalubo a wayarsa. Da ke tun da ya sassaya musu wayoyi ƙanana a hannunsu da za su dinga waya da sauransu. Ba dai babba bace ta chatin, ‘yar baby Nokia ce. Sai laptop da ya sassaya musu suna browsing a kanta da sauran abubuwan da suka shafi harkar makarantarsu. Yau ma lamarin ne ya kai shi ƙarshe. Ganin yadda mazan faculty ɗinsu da sauran na waɗansu department ɗin ke da faifin zuwa wajenta. Kada wani ya yi masa shigar sauri, ya sa ya yanke samun ta kawai da zancen komai ma zai faru ya faru. Ya sauke gingimemiyar ajiyar zuciya yana mai furzar da iska daga bakinsa. Ya kira ta har ya ɗora wayar a kunnensa. Yayin da yake jawo kafarsa ta cikin takalminsa zuwa baya. Ɗayan hannunsa kuma ya sa babban yatsansa a baka yana cizawa. Yana kiranta bugu biyu ta ɗauka. Ya sauke zuciya a lokacin da muryar ta doki dodon kunnensa. Ya ja da baya ya jingina da bango haɗi da lumshe idanunsa. A nata ɓangaren, jin ya kira ya shiru ne bai ce mata komai ba. Ya sa ta ɗan sake ɗaga sautin muryarta. Hello? Nan ma shiru bai amsa ba. Sai wani murmushi yake kamar gaula. Ta zare wayar daga kunnenta tana kallon fuskar wayar. Da gaske bai kashe kiran ba kuma baya magana. Zuciyarta ta bata amsa da maybe bai san ma ya kira ta ba. Ta saka hannu kenan za ta kashe kiran, sai muryarsa ta doki ƙofar kunnenta. Fariha, ya faɗa a rarrabe, yana mai dafe saitin zuciyarsa da hannunsa na hagu.
Na'am, ya Yazid. Ya ja ƙasan leɓensa, ya tauɗe har ya ɗaga hannunsa ya sauke shi. Ya shiga Zariya inda yake tamkar zai zauce don daɗi. Hello, ya Yazid. Ta sake ambata tana ƙara sautin muryarta. Ko baya ji? Fariha ya sake kiran sunanta a karo na biyu. Na'am, ya Yazid, ina wuni? Kina lafiya? Alhamdulillahi. Ta faɗa tana kallon Madiha da ke kusa da ita. Kina ina? Ina ɗaki. Ke da waye? Ni da Madiha ne. Rakiya zaki mun. Ni ko Madiha? Ta tambaye shi saboda sun fi saba da Madiha. Duk a tunaninta bai san da wa ma yake magana ba. Fariha na ce ba Madiha ba. Ina da lambar Madiha aiko? Yau good girl, Sami ya fi da takalmi ki min rakiya. Yanzu? Yes. Ki tambayi Ummi amma. To. Ina jiran ki a wajen motata. To. Ta kasa kiran tana bin wayar da kallo. Wai menene? Cewar Madiha. Ni duk ɗauka ta ma Nas take yake nema. Wai na saka mayafi da takalmi na je na yi masa rakiya. Anya ya san da wa yake magana kuwa? Ya sani mana, ki ji kike kuma. Allah ni doguwar hira ba ta haɗa ni da shi. Ke yake nema gaskiya. Madiha ta yi dariya haɗi da gyara kishingiɗar da ta yi zuwa kwanciya. Ba dai daɗi, kin bar ɗan mutane. Jiran ki fa yake a tsaye, ki tashi ki je. Fariha ta miƙe da ƙyar. Hijabin sallarta ta zira har ya ɗauko takalmanta ta saka. Ta riƙe wayarta a hannunta. Ummi na zaune a falo tana kallon TV da ke nuna faifan shirin fim ɗin Sangaya. Ummi, na'am Fariha. Wai ya Yazid ne ya kira ni yanzu a waya akan na gaya miki zan masa rakiya. Ummi ta ɗan yi jim kafin ta ɗaga kai ta ce, shi kenan ki je, ki tsare mutuncinki, kanki, kin ji ko? Insha Allah Ummi. Yauwa, to sai kun dawo. To. Fitowa ta yi wajen a hankali take tafiya har ta karasa inda yake. Yana tsaye a jikin motarsa ya jingina da ita. Ya wani harɗe ƙafafu. Yayin da idanuwansa ke zuba a kanta yana lumshe su. Ji yake ina ma ita ɗin mallakinsa ce. Tana ƙarasawa inda yake. Ya saka hannu ya buɗe mata gidan gaba na motar yana murmushi. Mu je ko? Ranke daɗe. Ɗan jim ta yi kafin daga bisani ta shige ciki. Tana mai ɗauke da maɗaukakin mamakin kalaman da suke fita daga bakin Yazid ɗin. Zagayawa ya yi mazaunin direba ya zauna. Ya zira mukullin motar, bakinsa ɗauke da addu'ar hawa abin hawa. Ya tashi motar suka fita daga cikin gidan. Zuciyarsa na saka masa yadda zai faɗa mata kalaman da ke cikin zuciyarsa. Ita kuwa Fariha a nata ɓangaren tunani ne danƙare a ranta. Na ganin ga ƙannensa nan ya ɗauke su su raka shi mana duk inda za shi sai ita? Ta juya ta dube shi. Kansa na kan tuƙi yana yi. Ta sauke nannauyar ajiyar zuciya yayin da shi ma ya sauke tasa. Suka ƙarasa saki a tare. Fariha ya kira sunan nata a hankali cikin lafazi mai daɗi. Na'am. Ta amsa shi kanta a windo tana bin yadda suke wucewa da kallo. Bari dai na bari mu ƙarasa. Ya faɗa yana mai kai kwana U-turn zuwa wani itiri da ke gefen titi. Ga tukubar mai kajin Hausa yana gasawa, gefensa kuma wata special fura ake haɗawa. Fariha ya sake kiranta a karo na biyu. Na'am, ya Yazid. Ta amsa shi tana mai matse yasin hannunta. Sai jujjuya kalamansa yake yi da fatar bakinsa, amma ya kasa furta mata. Ta ɗaga kai ta sauke a kansa, kafin cikin ɗan ɗaga sautin murya ta yadda zai iya jiyo ta ta ce, Ciki za mu shiga ne? Ya ɗan saka hannu ya sosa ƙeyarsa yana girgiza kai, tamkar mai koyon magana ya ce, Ba ciki za mu shiga ba, zan sayi nama ne da fura, amma kafin sannan ina zuwa dai. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sakamakon rashin lokaci.
A yi min uzuri, zuwa na gaba za mu kawo muku isasshe wanda zai gamsar da kowa. Mu haɗu a kashi na 28 domin jin yadda za ta kaya. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592